يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, kuma shi daidai da yau ɗin muna 27 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiyya. Idan ba a manta ba, za mu tashi shafi na 426 a wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa. Malai yake cewa alfaslu tasi', fasali na tara, فيما يلزم من دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم, a cikin abin da ya wajaba akan wanda ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min al'adab, na daga cikin ladubba, siwa ma qaddamnahu, banda abin da muka gabata a baya, wa fadlihi, da falalansa shi wanda ya shiga wannan masallaci, wa fadlar salati fihi, da kuma falalan sallah a cikin masallacin Annabi, wa fi masjidi Makka, da kuma falalan sallah a masallacin Makka, ai dhikr qabrihi wa minbarihi, da kuma ambatan kabarinsa da mimbarinsa, fadl sukkan almadinati, sannan falalan mazauna Madina, wa Makkata, da kuma Makka. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Wannan aya cikin suratul Tauba kenan ko? Mala ya ce lalle masallaci wanda aka assasa akan tsoron Allah, aka assasa harsashin gininsa akan tsoron Allah, shine mafi cancanta wato ka tsaya a cikinsa kai sallah. Ruwiya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama su'ila ayyu masjidin huwa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato wannan wani masallaci ne? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa masjidi hadha, masallaci na wannan, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ake nufi masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka assasa shi akan tsoron Allah. Wa huwa qaul Ibn Musayyib, wannan shine maganar wato ainihin Sa'id ibn Musayyib wa Zaid ibn Thabit, kuma haka Zaid ibn Thabit ya tafi, wa Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, wa Malik bin Anas wa ghairihim, da Imam Malik da kuma wasunsu haka suka tafi. Masallacin Annabi shine masjidun ussisa ala taqwa. Wa an Ibn Abbas, amma daga Abdullahi dan Abbas, annahu masjidu Quba. Abdullahi dan Abbas ya tafi akan masallacin Quba, wato shine masallaci da aka assasa akan taqwa. قال حدثنا هشام بن أحمد الفقيه بقراءة عليه قال حدثنا الحسين بن محمد الحافظ قال حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن قال حدثنا أبو بكر بن دساتة قال حدثنا أبو داود قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان بن عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a kulle kaya a yi balaguro a yi tafiya illa ila thalathati masajid, sai dai masallatai, zuwa ga masallatai uku. Babu wata tafiya da za ka yi ta neman lada in dai ba zumunci ba, wani guri da za ka je don Allah ya baka lada ka ziyarci wurin sai masallatai uku a duniya. Al-Masjid al-Haram na farko, masallacin harami, wa masjidi hadha, annabi ce da masallaci na wannan, wa masjid al-Aqsa, da kuma masallacin Qudus. Waɗannan gurare uku su kaɗai ake ziyarta don neman falalan gurin. Amma duk inda ka je, wallahi ka yi aikin banza, ba a sa ka ba, ba a tambaye ka ba, ba a ce ka yi ba. An fahimta ko? Masu tafiya Bagadaza, masu tafiya Senegal, masu tafiya Morocco, masu tafiya gashi nan dai, ko kuma hubbaran Shehu, ko duka za mu faɗa har namu. Ba inda aka je ka tafi in ba waɗannan masallatai uku ba. Mala ya ce wa qad taqaddamat al-atharu fi salati wassalamu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda dukhul al-masjid. Ya gabata wato sallama da salati wurin daidai lokacin da aka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya gabata. Wani Abdullahi bin Amr bin al-As, wato yadda maganar ta zo shine wasu sun tafi akan wannan aya. Idan muka duba cikin Suratul Tauba, jerin gwanan ayoyin sun zo ne akan masallacin Quba. An gane ko? Tunda Allah ta'ala ya fara magana, wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa sayaquluna ko na'am wa sayaquluna in aradna illa al-husna. Zaka ji suna cewa ba abin da muke nufi da wannan gina wannan masallaci sai kyautatawa. An fahimta ko? Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Allah ta'ala ya san su makaryata ne. Shine Allah ta'ala yake cewa la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Masallacin da aka aza ginin sa akan tsoron Allah shine yafi cancanta ka tsaya a cikin sa. Da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani masallaci ne aka assasa ginin sa akan tsoron Allah, Annabi ya ce masallacin sa ne wannan. To kuma haka ne, farkon masallaci da aka assasa akan tsoron Allah a Madina dai shine masallacin Annabi farko ko? Sai mutanen Quba suka buɗe nasu su ma. Saboda haka shi ma ya biyo bayan masallaci ne, tunda Allah ya masa shaida cewa an assasa shi akan tsoron Allah. To sai waɗanda suka zo suka ɗauki masallaci, munafukai ne, suka yi gina masallaci don su raba kan muminai. Shine ake cewa masjidid dirar, masallaci wanda ya cutar ko masu cutarwa, kamar yadda Allah ya sa masa suna ko wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Saboda haka wannan masallaci aka rushe shi, babu shi. Shi masallacin Quba ya samu shaida, shi ma masallaci ne akan wanda aka assasa shi akan tsoron Allah. Duka in muka ce masallacin Makka duk zai tafi ya zamanto shine farkon masallaci da aka assasa a duniya ma gaba ɗaya kenan ko? Inda Allah ta'ala yana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lallai farkon ɗaki da aka sanya ma mutane shine wancan na Makka mai albarka, kuma shi wato shiriya ne ga ainihin mutane baki ɗaya. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu wanda a ido ana ganin su, shine ga maqamu Ibrahim nan inda Annabi Ibrahim ya tsaya da kafafuwarsa. Saboda haka wannan magana bata warware waccan ba, waccan ma bata warware waccan ba. In ka tafi jerin gwanon ayoyi an yi magana akan masallacin Quba, haka ne. In ka ce masallaci na farko da aka assasa akan tsoron Allah, eh, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fara ɗaukan wannan matsayi, sannan me masallacin Quba da kuma shauran masallatai duk su biyo baya. Haka ne? To wannan shine dan saboda kada wasu su ɗauka akwai tufka da warwara. Mala ce wa an Abdullahi bin Amr bin al-As anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana idza dakhala al-masjida qala a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Wato wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake karantawa. Wannan addu'a akwai ta ko cikin Hisnul Muslim ko? Wa qala Malik rahimahullah Sami'a Umar bin Khattab radiyallahu anhu sautan fil masjid. Umar dan Khattab ya ji wani sauti a masallaci, wani bawan Allah yana ɗaga murya a masallaci. Fada'a bisa ai bisahibihi, sai na Umar ya ce a kira masa wancan mai ɗaga murya. Aka kirawo shi ya zo, sai na Umar ya ce da shi, ai qala mimman anta, kai daga ina kake, mutumin ina ne kai? Qala, sai ya ce rajulun min thaqifin, ni mutum ne daga Thaqif, wato ƙabilar Thaqif. Qala, sai na Umar ya ce law kunta min hatainil qaryataini, da kai ka zo ko ka kasance daga cikin waɗannan alƙaryatu guda biyu, ai la'addabtuka, da na yi maka ladabi. Me yake nufi da alƙaryatu guda biyu? Maka da Madina. Maka da Madina yake nufi. Sai ce inna masjidina la yurfa'u fihi sautu, ya ce ka sani masallacin mu nan ba a daga murya shi. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk dan Maka ya san wannan, dan Madina ma ya san wannan. Tunda Allah ta'ala ya saukar da aya yake cewa innal ladzina ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tazharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Saboda haka wannan aya in ka je ko yanzu ita aka rubuta a wato kofan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu Annabi yana nan a matsayinsa da lokacin da yake raye da kuma bayan ya rasu. Ba a ɗaga sauti. Mutum ya ɗaga sauti, ayyukansa gaba ɗaya suna iya rushewa bai sani ba. Yasa lokacin da Annabi ke raye, sahabbai za su kai bakinsu kunnen Annabi su ne masa magana, Annabi sai ya ce bai ji ba, dan ƙara ɗaga murya. Saboda wannan aya da ta sauka, ba a ɗaga sauti. An fahimci wannan da kyau ko? Wa qala Muhammad bin Maslama la yanbaghi li ahadin an ya'tamida ay an ya'tamida al-masjida bi raf'i saut. Bai halatta, bai kamata ga mutum ba ya ganganta ɗaga sauti a masallaci, wala bi shay'in min al-adha, ko wani abu na ƙazanta ya kawo shi masallaci. Wa an yunazzaha, lalle masallaci ana tsarkake shi, amma yukrahu, da dukkanin abin da ba a so. An fahimta ko? Dama wannan ladabi ne gamamme da Allah ta'ala yayi. Ya ayyuhal ya wato ainihin ya ayyuhan nasu khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. An gane ko? Ya ku waɗanda wato ya ku mutane, ku riƙi adonku a wurin kowane masallaci. Isa ina son in mutum zai zo masallaci ya shafa turare, ya yi ado, ya sa riga mai kyau. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akala suman aw albasal, wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, aw kurrathan a wata ruwayar, ko albasa mai lawashi, fala yaqrabanna musallana, to kai ya zo kusa da wurin da muke sallah ma. Ba ka ci tafarnuwa ka zo cikin masallaci ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu banu adam. Domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi na wari. Yasa Annabi ya haramtawa kansa cin albasa da tafarnuwa. Yake cewa la uharrimuhuma wala akulahuma, ban haramta su ba kuma bana ci. Sai na Umar yake cewa ai lam arahuma illa khabithatan, albasa da tafarnuwa bana ganin su sai dai abubuwa ne na datti ko na ƙazanta, tunda suna da wari ko. Yace man arada an ya akulahuma, inji sai na Umar, wanda ya nufin zai ci tafarnuwa ko albasa, falyumithuma tabakhan, to ya kashe su da dafawa. In ka dafa su, wato warin su yana raguwa. Abubuwa ne masu tasiri a jiki tabbas, ko da likitanci na yanzu ya nuna abubuwa ne antibiotics a jikin ɗan adam, suna kashe maka bacteria, parasite da sauransu a jikinka. To amma yadda zaka ci su ne, wato warin su ka gusar da shi shine sai ka ta yin dabarbaru, ka haɗa da citta bakinka, ka sa kanumfari saboda warin baki da sauransu. Amma duk da haka sai ka ji akwai wannan dabara ya rage ga mai shiga rijiya ko? Eh. Abubuwa ne masu amfani a jiki.
Qala al-qadi haka dhalika kullahu al-qadi Isma'il fi mabsudihi fi babi fadl masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Wato wanda ya haikaito al-qadi Isma'il a cikin mabsut, wato littafinsa, fi babu fadl nabi masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallama, kulluhum muttafiquna anna hukuma sa'ir al-masjidi hadha al-hukm. Wato dukkanin malamai sun yi ittifaqi hukuncin shauran masallatai shi ma wannan hukuncin ne. In an zo masallaci ko a ina yake, ba a son a ɗaga sauti, a ɗaga hayaniya da sauransu, a ringa sassauta sauti, saboda masallaci ɗaki ne na Allah. An gane ko? Ɗaki ne na ambaton Allah, ɗaki ne na ibada. Tabbas masallaci ofishi ne na musulmi, ba inda masallaci za su je su yi, wato musulmi su yi karatu, su yi mitin a ciki, har ma bacci a ciki duka ya halatta. Amma banda ɗaga sauti, banda hayaniya, banda abin da bai dace ba da sauransu. Allah ta'ala ya samu dace. قال القاضي إسماعيل وقال محمد بن مسلمة ويكره في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهر على المصلين. An karhanta a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaukaka sauti akan masu sallah, fi ma yulaq ay fi ma yukhallidu alaihim salatahum, a cikin abin da zai cuɗanya musu sallar su, ba a san irin wannan. An gane ai. To haka ko da masallaci ka zo kana karatu, wanda zai karatu a fili kada ya ɗaga murya fiye da yadda zai ja hankalin wasu. Wasu suna azkar, wasu kuma su ma sallah suke yi. Kan mutum ya ɗaga sauti, in musamman a ce in nafila yake ko ramuwa yake yi, duk wannan ladabi ne a masallaci, yana da kyau. Wato ka a ɗaga sauti a masallacin Annabi yadda zaka rikitar da mutane a cikin sallarsu. Walaysa mimma yukhassu bihi masajid rafa'u sauti, ba wai abu ne da aka keɓanci sauran masallatai da shi ba daga sauti. Wa qad kuriha rafa'u sauti bil talbiya, sai dai an karhanta daga sauti da talbiya bil masjidil jama'at, wato a cikin masallaci na ainihin juma'a, illa al masjidil harama wa masjidina, sai dai masallacin harami da kuma masallacin mu, wannan shine na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ana daga sauti ayi talbiya a cikin sa. وقال أبو هريرة عنه صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. Abi Hurairah yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallah a masallaci na wannan ita tafi alkhairi daga sallah 1000 a cikin masallacin da ba na Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, illa almasjid haram, sai fa masallacin harami. Shi masallacin harami ya ɗara masallacin Annabi wato da wasu salloli. An gane ai ko? Da Bahaushe ya ce burin maji haji sallah, to wannan magana haka take. Eh, sai kayi azhar wato ainihin guda 1000 a nan masallacin, sannan za ta kamo azhar guda ɗaya ta masallacin Madina. An fahimta ko? Masallacin harami kuma sai kayi sallah 100,000 sannan za ta kamo masallacin Makka. Masallacin Masjid al-Aqsa kuma hadisi ya tabbata shi ma sallah 500. In kai sallah a masallacin wato Aqsa, sai ka yi sallah 500 a inda ba shi ba, sannan za ta kamo. Ina fata an gane. Saboda haka wannan falala ce wanda yake da dama sai kaga ya tafi yana yi ya samu wannan albarkaci. Akwai wani bawan Allah da aka ce duk juma'a a Makka yake juma'arsa, kuma a nan Najeriya yake. Kaga wannan ya ji daɗin kuɗinsa ko? Kuma akan ce wato Usama bin Laden mahaifinsa shi Laden ɗin, an ce in ya fito gida daga Makka ya yi sallan azuhur a Makka, ko ya yi sallar azahar a Makka, sai ya tafi masallacin Qudus sai ya sallar la'asar. An gane ko? Sai kuma ya dawo masallacin Madina ya yi sallan magariba, sannan ya dawo masallacin Makka ya yi sallar isha, kuma sai ya shiga gida. Duk wannan a private jet ɗinsa, jirginsa na kansa. To kaga wannan shine ko? Wanda zai sai jirgi ya ta zagaye duniya ba bai san ma ina za shi ba da kaga wannan ya fi falala. Eh, baban Usama bin Laden haka yake. Kaga wannan wanda suka ji daɗin kuɗin su kenan, kuɗi yayi albarka.
قال القاضي: اختلف الناس في معنى هذا الاستثناء على اختلافهم في المفاضلة. Mutane sun yi saɓani a cikin ma'anar wannan istisna'i na illal masjidil haram akan saɓanin wato falala baina Makkata wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Fa dhahaba Malikun fi riwayatin Ash'ab, ay Ash'aba anhu, wato Imam Malik ya tafi a cikin ruwayar Ash'ab daga gare shi. Wa qala Ibn Nafi'in sahibuhu wa jama'atun ashabihi ila anna al ma'ana al hadith anna salata fil masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama afdalu min salatin fi sa'ir al masajid bi alfi salati. Ya tafi akan cewar sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama tafi alkhairi daga sallah 1000 akan shauran masallatai. Illa al masjid al Haram, sai fa masallacin harami. Fa inna salata fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallama ay afdalu min salatin fihi biduni alfin, wato ya fi falala akan sallah a cikinsa wato da abin da bai kai 1000 ɗin ba. An fahimta ko? Wasu haka suka tafi. Ai annal ma'anar hadis anna salata fil masjid rasul ila akhirih, ay qala yuraddu hadha at-ta'wil fi ay ma fi Musnad Ahmad min hadith Abdullah ibn Zubair anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala salatun fi masjid hadha afdalu min alf salatin fi ma siwahu min al-masajid illa al-masjid al-haram, was-salatu fi masjid al-haram afdalu min mi'ati salatin fi masjidi hadha. Wato masallacin harami a cikin wannan ruwaya kenan ya fi masallacin Madina da sallah 100 a wannan ruwaya kenan, cewar masallacin Makka idan kai sallah a cikinsa za a baka sallah 1,100, ya fi masallacin Madina da sallah 100 a wannan ruwaya kenan. Wa hatajju bima ruwiya an Umar bin Khattab radiyallahu anhu salatun fi masjid al-haram khairun min mi'ati salatin fi ma siwahu. Daga wato Sayyidina Umar bin Khattab suka ce ya faɗi hadisin cewar sallah masallacin harami ya fi alkhairi daga sallah 100. Fa ya'ati ay fadilatu masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tis'ami'atin wa ala ghairihi bi alfin. Sai zamanto masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da falalan tis'ami'atin, wato sallah 900 kenan ko? Shi masallacin harami ya zama sallah 1000, wa ala ghairihi bi alfin, amma masallacin Annabi ya fifici waninsa da sallah 1000. Allah ta'ala ya samu dace. Mala ya ce wa hadha mabayyinun ala tafdilil Madinati ala Makka, wannan an gina shi akan falalan Madina akan Makka, alama qaddamna, akan abin da muka gabatar. Wa huwa qawlu Ibn Umar bin Khattab wa Malik wa akthar al madaniyin. Wato shine faɗin Sayyidina Umar da kuma Malik da shauran waɗanda suke mutanen Madina. Wa dhahaba ahlu Makka wal Kufa, sai mutanen Makka da Kufa suka tafi ila tafdili Makkata, suka ce ai Makka tafi falala. An gane ai ko? Makka tafi falala. To tabbas wannan ko ni na tafi akan wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk duniya babu garin da ya fi so irin Makka. Ko ba haka ba? Lokacin da Qurayshawa suka fitar da shi, ya ce ya Allah, sun fitar da ni daga garin da na fi so shine Makka. Allah ka kai ni garin da kai ka fi so. Sai Allah ya kai shi Madina. An fahimta ko? Saboda haka akwai falala kowane ɓangare. Mala ce huwa qawlu Ata'in wa Ibn Wahab, wannan cewar Makka tafi Madina shine faɗin Ata wa Ibn Wahab wa Ibn Habib min ashabi Malik, wa hakahu al-Baji an Shafi'i, wa hamalu al-istisna fi al-hadith al-muqaddam ala zahiri, ay ala zahiri, wa anna as-salata fi al-masjid al-haram afdal, cewa sallah a masallacin harami ita ta falala, wannan haka yake tabbas. Wa hatajju bi hadisi Abdullah bin Zubair, suka kafa wato hujja da hadisin Abdullah bin Zubair an Annabi sallallahu alaihi wasallam bi misal hadisi Abi Hurairata, wa fihi, sai dai a cikin sa ya kawo wa salatun fil masjid al Haram afdalu min salatin fi masjidi hadha bi mi'ati salati. Sallah a masallacin harami ta fi falala daga masallaci na wannan daga sallah 100. Wa rawa Qatada mislahu, Imamu Qatada ya rawaito misalinsa.
Wa ya'ti fadlu salati fil masjid al Haram ala hadha, ay ala salati fi sa'ir masajid wa mi'ati alfin. Wato kamar yadda na faɗe shi wannan a baya kenan ko, falalan sallah a masallacin harafi shine daidai da mi'ati alfin, sallah 100,000, sallah 100,000, wannan haka yake. Wala khilafa anna mawdi'a qabrihi, babu saɓani cewar gurbin da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake afdala bi biqa'il ard, yafi kowane guri a duniya, yafi kowane guri a duniya. Kar ku manta Imam Malik ya taɓa yi wani bawan Allah bulala da ya ce ƙasar Madina ba ta da kyau, ƙasa ce da ba ta fitar da tsiro. Imam Malik ya ce ƙasar da Annabi yake ciki kake faɗa haka? Ce ai masa bulala. Mun gabatar da wannan karatu ko? Qala al-qadi Abu al-Walid al-Baji, ay alladhi yaqtadihi al-hadith mukhalafatu hukm al-masjid al-haram li sa'ir al-masajid. Wato abin da hadisin da yake nufi sabawa akan hukuncin masallacin Makka akan shauran masallaci. Wala yu'lamu minhu hukumu ay hukumuhuma ma al-Madina, ba a san wani hukunci da yake ba tsakanin wato tare da Madina. Wa dhahaba at-Tahawi ila anna hadha at-tafdil inma huwa fi salati fardin. Yace wannan falala ta zo ne akan sallar farilla kadai. Wa dhahaba ay mutarrafun min ashabina ila anna dhalika fi nafila, shi kuma mutarraf ya tafi akan cewar falalan sallar nafila ne aidan. Qala ya ce wa ay wa jumu'atun khairun min juma'atin, sallar juma'a a cikin masallacin harami ko Madina tafi juma'ar da kai wadda ba a cikin su ba. Ramadanun khairun min Ramadan, haka wato watan azumi, azumin Ramadan ya fi ka yi shi a wannan guri fiye da inda ba shi ba. Wa zakara Abdurrazzaq fi tafdil Ramadana bil Madina, Abdurrazzaq ya faɗa wato ya ambaci falalan yin azumin watan Ramadan a Madina wa ghairiha hadithan nahahu, da kuma inda ba Madina ba wani wato misalin hadisi irin wannan. Qala sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai wa minbari ala haudin, minbari na yana kan tafki na aljanna. Kai haka ne kuwa na tsallake ko? Wa qala sallallahu alaihi wasallama ma baina baiti wa minbari, tsakanin gidana da minbari na rawdatun min riyadil janna, akwai wato dausayi daga gidan aljanna. Shine malamai wasu ke ɗaukan ma baina baiti wa minbari, baiti sai zamanto kabarinsa, domin a ina aka binne Annabi? A cikin ɗakinsa, ɗakin Nana Aisha ko? Sai kan Annabi ya ce baiti wa minbari daidai ne da kabari wa minbari. An gane wannan ma'ana ko? Wa mislu wa an Abi Hurairata wa Abi Sa'id wa zada wa minbari ala haudin, wato a minbari na yana kan tafki. Wa fi hadisin akara minbari ala tur'atin min tur'atil janna, ya ce lalle minbari na yana kan wata ƙofa daga cikin kofofin aljanna. Wa qala at-Tabari fihi ma'anani, a cikin wannan hadisi akwai ma'ana biyu. Ahaduhuma anna murada bil baiti, abin da ake nufi da gida, baitu suka ai baitu sukuna na'i, wato baitu sukunahu, gidan da Annabi yake zama, ala zahir, akan zahiri. Ma annahu ruya ma bainahu ai baina hujrati wa minbari, an rawaito cewa tsakanin ɗakina da minbarina. Wa Thani, ma'ana ta biyu, annal baita huna alqabru, abin da ake nufi da gida a nan shine kabari, kamar yadda na faɗa ɗazu ko. Wa huwa qawlu Zaid bin Aslama fi hadha alhadith, shine faɗin Zaid bin Aslama a wannan hadisi. Kama ruwaya baina qabri wa minbari, kamar yadda aka rawaito tsakanin kabarina da minbarina. Qala Tabari wa idza kana qabruhu fi baitihi, idan gidansa ya zamanto a wato kabarinsa ya zamanto a cikin gidansa, ai iltafatil ma'ana, ai ma'anar sai ta juya, ma'anar ruwayat, ruwayoyin guda biyu, walam yakun bainaha khilaf, sai zama a ruwaya guda biyu babu saɓani. Li'anna qabrahu fi hujratihi, domin kabarin Annabi ai cikin ɗakin sa ne, wa huwa baituhu, shine gidan nasa. Haka dukkan hadisan suna kan ma'ana guda ɗaya. Hadisin da ya ce baina baiti wa minbari, hadisin da ya ce baina qabari wa minbari, dukkan abu ɗaya ne. Wa qawluhu wa minbari ala haudin, ay qila yahtamilu annahu minbaruhu bi ainihi alladhi kana fi dunya wa huwa azhar. Zai iya ɗaukan mimbarin nasa wannan da yake duniya, wanda shine mafi zahirin yadda hadisin ya kawo ko.
Cewar kabarin Annabi dan in ka shiga daidai mimbarinsa, wato rauda ce ta aljanna, kana cikin aljanna. Wa Thani, nabi, an yakuna lahu hunaka minbaru. Aw ana ta bi zai zamanto wata kila aljanna ne akwai mimbari, Annabi yana da mimbari a can. Wa thalisu anna qasda minbarihi wa huduru indahu limulazamati al-a'mal, wato abin da ake nufi da ainihin mimbarinsa da halattowa a wurinsa kana lazimtar ayyuka as-saliha waɗanda suke nagari, ay yuridul hauda wa yujibu sharaba minhu, wato wanda yayi haka ya lazimci ayyuka a nan zai gangara tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya wajabta masa sha daga cikin wannan tafki. Qala al-Baji, Imam al-Baji ya faɗi wannan. Ala ayyatu halan dai abin da in mun ɗau zahirin hadisin dai shine ko wanda har a Madina a yanzu zaka ga wato masallacin gaba ɗaya yana da kafet kamar yadda muka faɗa ko ja, sai dai wurin rauda an yi kafet wanda yake kore, wanda shine yake nuna alamar nan rauda ce, dausayi. An fahimci wannan ko? Wa qawluhu rawdatun min riyadil janna yahtamilu ma'anaini, cewar dausayi daga cikin dausayin aljanna shi ma zai ɗauki ma'ana biyu. Ahaduhuma, ɗaya, annahu yujibu lidhalika, ya wajabta haka, wa anna du'a wa salata fihi yastahiqqa dhalika min ath-thawab, yin addu'a da sallah a cikin sa ya cancanci ladan da Allah zai baka, wato na ainihin shiga wannan rauda gidan aljanna. Kama ƙila aljannatu tahta zilalil suyuf, kamar yadda ake cewa hadisin da cewar aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba a fagen jihadi ko in an tashi za a zaburar da masu jihadi, a ce musu to aljanna tana ƙarƙashin wato inuwar takubba. Kaga ai wato ma'ana ce wadda take wato hissiyan ko kuma ma'anawiyan, an gane ko? Ma'anawiyan za a ɗauka cewar idan mutum ya yi shahada a filin daga da takobi, to insha Allah makomarsa aljanna. Wa Thani, na biyu, anna tilkal buqa, lalle wannan guri, qad yanquluha Allah fa takuna fil janna, wannan guri na mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wataƙila Allah zai cirace shi ya kasance a cikin aljanna bi ainiha yadda yake. Qala hu ay Dawudiyyu ya faɗi wannan. وروى ابن عمر وجماعة من الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المدينة لا يصبر على أي على uwa'iliha, ala uwa'iha, wato babu wanda zai yi haƙuri akan al'amura na Madina waɗanda suke masu wahalarwa. Shine lokacin zafi Madina tana da tsananin zafi, lokacin sanyi Madina tana da tsananin sanyi. Shi sa wani ɗalibi da wato lokacin da aka kai su, lokacin da shi da Dr. Ahmad, shine Abubakar Jibrin, Abubakar, Dr. Abubakar Jibrin, da shi da Dr. Ahmad za ga suna kama, sai dai shi Dr. Ahmad dogo ne, Dr. Abubakar Jibrin limamin biyu kyau ne, shi kuma za ga gajere ne. Shi yake faɗa lokacin farkon zuwansu Madina, ya ce lokacin da suka sauka a jirgi, ya ɗauko jakarsa ya ajiye, sanyi yana kaɗawa, sai yake nadaman ina ma bai zo ba, yake nadaman ina ma bai zo ba, saboda zazzaɓi ya dinga kama mutanen sahabbai lokacin da aka yi hijira daga Makka aka koma Madina, saboda tsananin yanayi na Madina. An gane ko? To Annabi yake cewa duk wanda ya haƙuri akan ai shiddatiha, tsananin Madina, ahadun, wato ɗaya, illa kuntu lahu shahidan, sai na yi masa shaida, aw shafi'an, ko kuma na zamanto mai ceto yawmal qiyamati, ni zan cece shi ranar alqiyama. Wa qala fi man tahammala anil Madina, Annabi ya faɗa wato ga wanda yayi haƙuri akan yanayi na Madina, wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, fi Madinan nan ita tafi musu alkhairi da dai sun sani. Saboda haka mutanen Makka ba su saba da yanayi na Madina ba, kamar misalin Kano ne da Lagos, kaga akwai bambanci ko? Kano tana da tsananin zafi in lokacin zafi, sannan tana da tsananin sanyi in lokacin sanyi. Yanzu ba gashi ba muna nan, ba wani mai riga sanyi a cikin mu ko? Amma in Kano kake fa, sai ka zuba riga biyu, ka ɗauko hular sanyi ka ɗora, ka yi wane ne. To amma kuma duk ana zaune a haka ko? Sai a naɗa rawani kawai gashi nan.
To kamar haka ne misalin. Wa qala, yake cewa innal madinata kalkir. Annabi yake faɗa cewar Madina kamar ziga-zigi ne. Tanfi khabathaha ay wa yansa'u dibuha. Wato tana kore wato ainihin dattinta, kama yanfin nara khabathal hadid a wata ruwayar, kamar yadda wuta take kore ko take kankare dattin ƙarfe. Yanzu misali ƙarfe mai tsatsa idan aka sa shi a wuta yayi jajawur, maƙeri ya ɗauko shi yana dukansa sai ga wani abu yana tarwatsewa. To duk wannan lalataccen ƙarfe wanda ya tsatsa ba zai zauna a jiki ba, sai ya zamanto wutan nan ta bar zallan ƙarfen wanda shi ake nufi. Zaka Madina haka ta dinga yi, wasu wanda suka zo ba za su iya ba sai su zare jiki su gudu. Annabi ce duk wanda ya gudu to ba zai iya haƙuri ba. Ga manzon Allah ka tafi wani guri, ai duk tsanani ka tsaya. To sahabbai sun ta haɗuwa da wannan tsananin a zazzaɓi na Madina ɗin nan ya dinga kashe su. Akwai sahabbai da dama wanda wannan tsananin zazzaɓi ya dinga kama su yana wato ainihin kashe su. Haka lokacin da dalilin da yasa ake ɗawafi, in an yi ɗawafi akwai inda ake tafiya da a hankula, akwai kuma inda ake sassarfa ko? To wurin sassarfan nan an ce mutanen Makka da suka zo kallo suka ce kai waɗannan me za su iya wani ɗawafi, duk zazzaɓin Madina ya gama wahalar da su. Shine annabi ya ce in sun zo inda mutanen Makka suke kallon su to su ringa tafiya da ƙarfi, in kuma sun zagaya to a tafi a hankula a huta, duk da dai an ji jiki din ko. To shine asalin wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Wa qala la yakhruju ahadun min al-madinati raghabatan anha illa ay abdalaha Allahu khairan minhu. Idan babu wanda zai fita daga Madina ai yana mai kwaɗayin wato ainihin kwaɗayin waninta, illa abdalaha Allahu khairan minhu, face Allah ta'ala ya canja masa wato mafi alkhairi daga inda ya fita. Ma'ana ya fita daga inda yake yayi nufin Madina, yana nufin Madina, face Allah ya canja masa da wannan mafi alkhairi. An gane ko? Wannan hadisi yana da inganci ƙwarai. Karatun namu ya tafi da yawa ko? Ina ga ya kamata mu bari mu bar shi haka ko? Mu bari haka ko? Mu bari haka sai a yi tambaya. Sai mu tashi warwa anhu man mata fi ahadi haramaini. Ko mu ƙara? Eh? A ƙara kaɗan ko? Malai ce warwa anhu sallallahu alaihi wasallam man mata fi ahadil haramaini. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wato wanda ya mutu a ɗaya daga cikin harami guda biyu, hajjan aw mu'tamiran, yana mai aikin hajji ko umara, ba'athahu Allahu yawmal qiyamati la hisaba alaihi, Allah zai tashe shi ranar kiyama babu hisabi, wala azabu kuma babu azaba. Fi dariqin akhar, a wata hanya daban, bu'itha min al-aminina yawmal qiyama, Allah zai tashe daga cikin amintattu ranar alkiyama. Wa an Ibn Umar man istada an yamuta bil Madinati falyamut biha, wanda ya sami iko da wato ya mutu a Madina to lallai ya mutu a ita Madina din. An gane ko? Fal yamut biha, ya mutu a ita. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, ni zan yi wato zan yi ceto ga wanda ya mutu a Madina, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mu yi burin mutuwa a Madina, domin Madina guri ne mai tsarki, kuma Dujal an ce zai shiga ko ina a duniya, amma banda Makka banda Madina, banda Makka banda Madina. Sai dai in ya zo ƙofa zai ga mala'iku suna gadinta, sai shi to namu su fito, ai ba za a rasa namu ba ko ina mu su fito. Duk wani munafiki sai ya fito sai ya bi shi, sai ya fito ya bi shi. Amma lallai ba zai iya shiga Makka ba, ba zai iya shiga Madina ba, wane shi? Amma babu inda ba zai je ba, har ƙauyenmu, har ƙauyenku zai je. Allah ya kare mu daga mutuwarsa, daga fitinarsa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. An fahimta ko? Wa man kafara fa inna Allaha Ganiyun anil alamin. Lalle farkon ɗakin da aka sanya wa mutane shine wancan da yake Makka mai albarka, kuma shiriya wato ga mutane. A cikinsa akwai ayoyi bayyanannu, ga Muqam Ibrahim nan, wato inda ya tsaya. Wa man dakalahu kana amina. Allah ya ce wanda ya shiga masallacin harami ya zama amintacce, ya zama amintacce. Saboda haka yana ga Allah ga mutane ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Wa qala ba'd al-mufassirin, wasu sashin masu fassara suka ce ai aminan minan nar, wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi ya zama amintacce, ai ya aminta daga wuta. Wa qila ai kana ya amanu minan ai minat talabi man ahdatha hadasan kharijan anil haram, wato ya zama ainihin ya aminta daga neman wanda ya aikata wani aiki a wajen harami. Walaja ilaihi fil jahiliyyati, ya shiga harami wato ko da lokacin jahiliyya mutum ne ya je ya yi aika aika, ya yi kisa ko ya yi wani abu, ko a lokacin jahiliya in dai ya zo ya shiga harami to ya tsira. A jahiliyan ma da ya shiga harami shikenan ya kuɓuta. An fahimci wannan da kyau ko? To kuma ballantana kuma a cikin musulunci. Eh, malai ce wa hadha misl qawlihi wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ko ce wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi, ku tuni yayin da muka sanya ɗakin harami ya zamanto guri ne na samun lada ga mutane, guri ne da hankalin mutane yake tafiya gurin. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa amnan, kuma ya zamanto guri ne na aminci. Sannan a riƙi wato daidai maqami Ibrahim musalla, shi sa za ka yi da raka'atai tawaf ɗin nan a bayan maqami Ibrahim, nan za ka tsaya ka yi ta. Wannan ala qawli ba'dihim, akan wato maganar wasu daga ciki. Wa hukiya anna qauman atau ay Sa'aduna, sun zo wa Sa'aduna al-Khawlaniyya bil ay bil munastiri. Bil munastiri ɗin nan wani gari ne a wato ainihin a Iraki, kai a Kirawan, Kirawan Algeria kenan a yanzu. Kirawan sun zo masa. Ai fa'alamuhu anna kuttamata qatalu rajulan wadramu alaihi nara. Sai suka sanar da shi cewar kuttamata wasu mutane kenan sun kashe wani mutum kuma sun banka masa wuta. Dulan laili, tun dare, falam ta'amal fihi shay'un, amma wannan wutar bata kama jikinsa ba. Wa baqiya abdal badan, yana nan jikinsa fari kalbe ƙone ba. Faqala, sai shi wato Khawlani Sa'aduna yake cewa ai la'allahu hajja thalasa hijajin, wataƙila yayi hajji sau uku, shi sa Allah ya masa wannan. Qalu na'am, suka ce eh lalle mutumin nan ya taɓa yin aikin hajji sau uku. Qala, sai ya ce ai huddithu anna man hajja hajjatan, an bani labarin cewa dukkan wanda ya yi aikin hajji sau ɗaya adda fardahu, ya ba da farilla, ya sauke farali. Wa man hajja thaniyatan ai ɗayana rabbahu, wanda ya yi aikin hajji na biyu to yana bin Allah bashi. Wa man hajja thalatha hijajin, wanda ya yi hajji sau uku, harramahu Allah ko harrama Allah sha'rahu wa basharahu ala nar, Allah ya haramta gashinsa da kuma fatarsa daga wuta. Saboda haka shi sai ya ɗauki akan haka. Ina fata an gane. Eh, wannan haka yake, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji kubutacce in dai mutum yayi ba shi da wani sakamako sai aljanna. Amma fa banda bashi, banda bashi. Kamar wanda wato hadisin da ake cewa wa man hajja falam yarfuf falam yaskhab kharaja ka yawm waladatu ummu, wanda ya aikin hajji bai yi yashashshen zance ba, bai yi wani abin da bai dace ba, zai fito kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Wato an kankare masa zunubi kenan ko? Amma banda bashi. Ba wani abin da za ka yi bashin da mutane suke bin ka ya waɗa a kanka sai ka biya, ko da shahidi, ko da shahidi. Aka ce wanda ya mutu wato a filin ɗaukar kalmar Allah, Allah ya gafarta masa kowane irin zunubi. Wani ya zo ya tambayi Annabi, Har ya juya Annabi ya kira shi ya ce kai banda bashi, banda bashi. Da ake cewa bashi yana hana kwanciyar kabari, ai haka ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki an binne wani sahabi, sai Annabi ya yi mafarki da shi, ya kira ƴan uwansa ya ce wane fa Allah ya nuna masa shi an kare ransa daga kaiwa inda ya kamata ya kai masaukinsa. Ransa an kare shi, an tsare shi. Zaka sai an biya masa bashi sannan za a sake shi ya tafi inda ya kamata ya je na ni'ima. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka kawo a alaihi dainun, an kawo gawa Annabi zai mata sallah, zai tambaya akwai bashi? In suka ce eh yana ana bin sa bashi, sai ce to sallu ala sahibikum, ku wa dan uwanku, ku dan uwanku sallah. Amma idan aka kawo gawa Annabi ya tambaya yana da bashi, aka ce ba bashi, shine sai Annabi ya tashi ya masa sallah. Duk wannan dan a hana wa mutane cin bashi, domin a lokacin ba a wadata ba. Kuma mutum ya karɓi bashi sai da ya ta sa maka lokaci. Dukkan wanda bai da hali haka ne ko? Ya ta sa lokaci kuma ya karya alƙawari, ya sa lokaci zan baka rana kaza kuma babu abun, ko ba haka ba? An samu taurin bashi a cikin sahabbai a wannan lokaci kafin wadata ta zo musu. To Annabi sai ya duka wannan wato ainihin a a a wato wato ya aza wannan hukunci cewar dukkan wanda ake bin sa bashi Annabi zai masa sallah. To kaga dole sai ku nemo bashi ku biya dan uwanku ko? Yasa lokacin da aka zo za a yi wa wani bawan Allah sallah, aka ce ana bin sa bashi dirhami 2 ko dinare 2, sai ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa huma alayya ya Rasulullah, wannan dirhami 2 ni zan biya. Annabi ce to ku kawo shi masa sallah. Walamma fataha ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya yi buɗi ga Annabi, Annabi ya samu kuɗi, sai yake cewa wato dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to tana ga magadansa, wanda kuma ya mutu yana da bashi ya zo ni zan biya masa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam limamai kuna ji, duk wanda aka kawo yana da bashi ko ya kamata ku biya masa. A imana in dai koyi da annabin za a yi ba, ya ma inda kuɗi ko? Yawa, inda kuɗi. Inda kuɗi. Wannan gaskiya ne. In ba kuɗi kuma sai a yi yadda ya kamata ko? To kowa na fa ana bin sa bashi. Sai a nema sai a duba masu dama dama a ciki, kai wani kawo kaza, wani kawo kaza, wani kawo kaza. Wannan haka ake yi. Amma mu yanzu ko tambayan ma ba a yi. Au Allah Allah ake akai mutum, muna tambaya? Ko Qur'an da suke tambaya irin wannan. Mutum ya mutu yana business, yana kasuwa, dole zaka same shi akwai bashi, akwai inda waɗanda yake bi, akwai waɗanda suke bin sa. Saka bashi yana da haɗari ƙwarai. Allah ta'ala ka hore mana mu biya bashi sukan da ake bin mu. Ina ganin ya kamata mu tsaya. Eh. Za mu tashi nan walamma nazara.